Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 120, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Archbishop Disani mai addini ya zare ‘yar gajeriyar takobinsa baƙa ƙirin. Wani ma daga nesa zai iya tunanin wannan takobin fa ba ma takobi ba ce, wuƙa ce. A lokuta da dama dai masana ƙira sukan siffanta ‘yar wuƙa su mata siffar takobi, ko kuma ita takobin a yi mata siffar wuƙa. Za ka iya cewa bambancinsu kawai na girma ne. Saboda haka dai idan ba lura kai ba sai ka rantse ba wai takobi ba ce, wuƙa ce. Sai da kuma irin firgicin da Abdin yake ji daga jikin wannan ‘yar ƙaramar takobi, abu ne wanda ya riga ya girmama ya kuma ɗaukaka. Yana ji cewa ruhinsa yana rawa. Ruhin nasa da kansa yana ƙoƙari kamar ya fincike jikinsa daga cikin jikinsa. Tabbas Abdin baya jira wani ya gaya masa cewa wannan fasaha tabbas fasaha ce wacce take aiki a kan ruhi. To amma kuma har yaushe takobi ta zama fasaha? Takobi dai takobi ce. Kuma tabbas akan yi amfani a mafiya yawancin lokuta da takobi a samar da fasaha. Amma fa ita takobin kanta ba ta zama fasaha. Wannan kuma a daidai wannan lokaci abin da yake shirin faruwa kenan. Zare takobi kaɗai ya sa ruhinsa ya firgita yana neman ficewa daga jikinsa. Shin hakan yake nufin ita kanta takobin fasaha ce ko kuma mene ne yake faruwa ne a wannan waje? Abin mamaki, har yanzu suna kulle a cikin kurkukun lokacin Minorita, kuma dukkanin abubuwan da suke faruwa ba su haura daƙiƙa 2 ba, lamarin da ya sa tura Minoritan baya da aka yi har yanzu ba ta farfaɗo ta dawo cikin filin yaƙin ba. A daidai wannan lokaci Abdin ƙara damƙe takubbansa ya yi, daɗin daɗawa kuma ya kira ɗalasimin Nuhuni. A take ruhinsa ya nutsu, kai ka ce wasu yara ne suke ƙoƙari su aikata wata fitina magabatansu suka bayyana. Wannan ɗalasimi na Nuhuni ɗalasimi ne wanda za ka iya cewa shi shi kaɗai ne irinsa a duniya. Duk ɗalasimin da za a iya warkar da ruhi, amma ya amfani da almakashin izza a yanke ruhin, amma kuma ɗalasimin ya warkar da shi. To kuwa tabbas dan ruhi yana rawa, wannan ɗalasimi abu ne mai matuƙar sauƙi a tattare da shi ya nutsar da wannan ruhi ya kuma sa ya daina girgiɗi. Archbishop Disani har yanzu hankalinsa bai gama tattara ba akan Abdin, amma kuma za ka iya cewa dukkanin abin da ya faru a tattare da shi wannan ɗan tatsitsi da yake gani yana ƙara jan hankalinsa. Kaɗan ne daga cikin bayi suke ganin wannan takobi tasa su iya rayuwa, ba don komai ba saboda ruhi ne kaɗan wanda suka rage a ban ƙasa wanda za su iya fuskantar takobin. Amma kuma a wannan lokaci, duk da yake cewa na kimanin 'yan wasu daƙiƙu ruhin ya fara rawa, to amma kuma ba jimawa yanzu ya ga ruhin nasa ya nutsu ya koma cikin jikinsa, kai ka ce ma babu wani abu da yake faruwa. Wataƙila Abdin ya ba Archbishop ɗin mamaki, to amma kuma hakan bai kai matakin da zai ƙayatar da Archbishop ɗin ba har ma ya tsaya yana magana da shi. Saboda haka dai abu na gaba da ya yi kawai ya ɗaga takobin ne da take hannunsa ya kuma kai sara sararin samaniya. Abdin ya yi tunanin saran kansa zai yi, to amma kuma kawai sai ya ga cewa wani baƙin haske ya tattara a kan takobin, ya kuma yi ƙara kafin dai ya fashe ya shiga cikin hasken da Minorita ta samar wanda ya kewaye su. Cikin ƙanƙanin lokaci hasken da Minorita ta samar wanda ta kulle su a cikin kurkukun ya fara raguwa. Hankali a hankali yana raguwa, kai ka ce wannan baƙin haske cinye shi yake yi.
Bayan kimanin daƙiƙa 5 kacal, gabaki ɗaya hasken da Minorita ta samar ya ɓace ɓat. Abdin yana ganin dukkanin abubuwan da suke faruwa, kuma za ma ka iya cewa ya ma fi sauran da suke wajen ganin abin da yake faruwa. Ba don komai ba saboda ya mai da hankali a kan abu. Yana so ya gani, shin wannan Archbishop wanda ya daɗe a duniya, wanda ake ganin shi ne a sama a yanzu, shin wannan Archbishop zai iya fasa wannan kurkukun lokaci da Minorita ta samar? Dukkanin kuma hanyar da zai yi amfani da ita, Abdin yana so ya ganta, domin dai a daidai wannan lokaci ba wai Archbishop ɗin ne kaɗai maƙiyin Abdin ba, a'a, ita ma Minoritan tana sahun gaba, musamman ganin cewa ita ce ma take iya sarrafa garin Abd. Daɗin daɗawa, ba jimawa wannan mace ta yi amfani da wannan kurkuku a kansa. Wataƙila da zai yi nazarin hanyar da Archbishop ɗin zai amfani da ita, da shi ma zai iya tarwatsa kurkukun. Sai dai kuma har yanzu bai ma samu nutsuwa cewa Archbishop ɗin zai iya ba. Kasancewar dai al'amari na lokaci wani al'amari ne wanda fasahohi kaɗan ne suke iya fuskanta. To amma kuma dai me ake ciki, lokaci ne zai nuna. A daƙiƙa ta 6 gabaki ɗaya kurkukun lokacin ta yi ƙara ta tarwatse. Minorita wadda take baya ta ji jiri ya ɗebe ta, ta tafi taga-taga tana niyyar za ta faɗi. To amma mutanen da suke gefenta suka yi ƙoƙarin tallafarta, sai dai kafin ma su ƙarasa riƙe ta, ta cake a kan ƙafafuwanta ta miƙe. A wannan lokaci kallon da take wa Archbishop ɗin ya canja, alamu na mamaki suka bayyana a cikin idanunta. Abin mamaki, a daƙiƙa ta gaba wani layin jini ne ya fito daga cikin hancinta na ɓangaren hagu. Bata ƙoƙarin goge jinin ba kuma ta bar shi ya sauka a kan bakinta, sannan ya wuce ta kan leɓenta, ya wuce haɓarta, ya kuma fara ɗiga a ƙasa. Tabbas za ka iya cewa ba ta yi tunanin wannan Archbishop ɗin zai iya fasa kurkukun ba. Saboda haka dai wannan wani abu ne sabo wanda ba ta lissafa da shi ba. Shi ko Archbishop Disani kawai juyawa ya yi mata irin murmushin da ya wa Abdin a baya. A wannan lokaci Abdin ya fi kowa sanin wancan murmushi na mugunta ne. Murmushi ne mai cike da ƙeta, duk da yake cewa a fuskar Archbishop ɗin ba za ka ga haka ba. To amma shi ma murmushin zaki a yayin da yake neman abin farauta, ai ba za ka ga mugunta a ciki ba. Ko kaɗan ba za ka gane akwai sharri ba sai bayan zakin ya riga ya kama ka. Saboda haka dai idan da a ce ɓangaren su ɗaya, da Abdin zai mata kashedi ya ce to fa ta kiyaye, dukkanin wanda ya ga wancan murmushi to fa kwanakinsa ababe ne abin rubutawa. To amma Abdin zai ji farin ciki ma a ce Archbishop ɗin ya juya ya kashe ta. Za ka iya cewa ya rage masa mugun iri. Duk da yake cewa ya san ba shi da ikon da zai ba Archbishop ɗin umarni, to amma kuma yana ji a jikinsa da dai za su haɗu su kashe juna da ba haka ba. A ɗaya ɓangaren kuma Abdin ya ji daɗi. Babban jin daɗinsa kuwa shi ne an tarwatsa wannan kurkukun, wani abu wanda shi kansa ba shi da tabbacin zai faru. Banda tarwatsa kurkukun da aka yi, Abdin ya ga yadda aka tarwatsa kurkukun, ya kuma yi nazarin abin, kuma tabbas zai samu lokaci ya yi tunani a kansa saboda dai haɗuwa ta gaba da za su yi da Minorita. Yana cikin wannan tunani ne farin cikin bai ma gama nutsawa a cikin ransa ba. Archbishop Disani ya juyo kansa ya kuma ɗaga takobi zai kai masa sara. Abdin ya haɗe takubansa guda biyu. Tabbas ba zai jira Archbishop ɗin ya ƙarasa kawo masa sara ba. Maimakon haka shi ma zai yi amfani da fasaharsa ta takobi, takobin Nuhu, ya kuma kawo wa Archbishop ɗin sara. Za ka iya cewa wannan abubuwa da suke faruwa, shi ma Abdin ba wai zama haka kawai ba, domin kuwa dai da hannunsa ba ma wai takubban ya bari ba, tuni ya yi amfani da izza ya zagaye wannan takubba nasa guda biyu sau uku a kan iska. Daɗin daɗawa kuma ya yi amfani da fasahar takobin Nuhu tafiyan Niba.
Amma kuma a wannan lokacin, maimakon ya kira ɗalasimin a yanayin yadda sunansa yake tafiya, sai ya canza wa ɗalasimin suna Takobin Nuhu Tafiyar Abdin. Wannan ɗalasimi ne wanda Abdin ya zauna ya yi nazarinsa tsawon lokaci ya kuma yi masa gyara. Kakansa na uku, wato Niba, ya samar da wannan formation ne na takobi a yadda su takobin da kansu su ne za su zagaye kansu. Sannan kuma idan sun kai daidai adadin zagayen da mutum yake so, sai mutum ya saka musu izza su ɓace daga inda suke su kuma aikata abokin gabansu. To amma bayan dogon lokaci Abdin yana tafiya a duniya ya gano cewa kaɗan ne fa daga cikin ma'abota izza za su ba ka dama har takubban naka su gama wancan zagaye. Da farko Abdin ya yi ƙoƙari ya samar da fasahohi wanda za su ba shi dama ya iya kare kansa har ma ya tsaya da ƙafafunsa kafin takubban su gama zagaye. To amma tafe-tafe ya gano cewa kaɗan ne daga cikin fasahohi za ka iya kwatanta su da takobin Nuhu tafiyar Niba. Saboda haka dai kawai Abdin sai ya shiga bincike. Tunda yana da lokaci a cikin kurkukun lokacin, za ka iya cewa lokaci dawwamamme, lokaci mara ƙarewa. Saboda haka dai ya yi ta gwadawa har sai da ya ɗan yi wa wannan formation na takobi gyara. Maimakon tafiyar Niba sai ya canza wa ɗalasimin suna zuwa tafiyar Abdin. Bambancin formation ɗin guda biyu shi ne wancan formation da kanta takobin take zagayawa, shi kuma wannan formation Abdin da kansa zai zagaye takobin. Hakan zai ba shi dama ya yi maza-maza ya zagaye takobin a daidai irin lokacin da yake so kuma kafin ma abokin faɗansa ya ankare. To amma kuma bambancin shi ne adadin izzar da takubban za su buƙata ya ninka kansa har kusan sau uku. Maimakon wancan zagayen da kowace takobi take ɗaukar izza shekaru 60, a yanzu izzar da kowace takobi za ta ɗauka shi ne shekara 180. Hakan ne ya sa Abdin da ya samu nutsuwa cewa fa fasaharsa da kuma ƙwarewarsa a sarrafa takobi tabbas bai kai na kakan nasa Niba ba. Duk da yake cewa ya yi amfani da formation ɗin kakan nasa, kuma shi ba wani abu ma yake son yi ba illa ya yi gyara. To amma kuma bai iya rage izzar da fasahar za ta ɗauka ba. Abu ne sananne ana gwada ƙwarewar ma'abota izza ne wajen samar da fasaha ta fannin yadda suke rage izzar da fasahar za ta ɗauka. Idan ka samar da fasaha wadda take buƙatar izza mai yawan gaske, waye zai yi amfani da ita? Mutane suna tattala izzarsu ne a yayin faɗa. Duk da haka, a lokacin da Abdin yake fuskantar mutane irin su Archbishop Tisani, kowa ya san cewa ba zai yi tattalin izza ba, domin kuskure kaɗan ne zai aika shi lahira. Kafin ma takobin Archbishop ɗin ta ƙaraso inda yake, tuni Abdin ya kewaye takubbansa guda biyu sau uku. Kowane zagaye yana ɗaukan izza shekaru 160. 160 sau shida. Wannan izza ta fita daga jikin Abdin ta kuma shiga jikin takubban. Takubban guda biyu suka yi haske. A cikin hasken takubban biyu suka narke. Kai ka ce ma ba ƙarfe ba ne, a'a, kawai wani haske ne da aka samar daga izza. Wannan haske ya fita burtu ya samar da sifa irin ta takobi. Sifar takobin ta samar da sara da kanta ta kuma tunkari Archbishop Sani mai addini. Archbishop ɗin kawai ajiyar zuciya ya girgiza kai, kai ka ce yana mamakin rashin kunyar bayi, har a ce akwai wata halitta da za ta iya zare takobi a yanzu a ban ƙasa ta kawo masa sara. Tabbas yana buƙatar ya tuna wa duniya waye shi. Wataƙila daɗewa da ya yi a ƙasa, daɗewa da ya yi bai bayyana kansa ba, ya sa bayi sun manta da shi. Idan kuwa bai nuna wa bayi waye shi ba, to ko wani ma nan gaba zai iya yin gangancin cewa zai maimaita irin wannan abu. Archbishop ɗin ya riƙe takobinsa riƙo irin na gaskiya, sannan ya zuba gaskiyarsa a cikin wannan takobi. Izza Ta fara layanta kanta akan takobin. Kowace izza guda ɗaya idan ta bayyana akan takobin, sai ka ga wasu izzar guda 10 sun hau kanta sun danne ta. A yayin da wannan izzar suka haɗu da juna, sai ka ga sun narke sun koma zuwa wannan baƙin haske da yake fita daga jikin takobin. A take baƙin hasken za ka ga ya ƙara kauri, ya ƙara ninka kansa. Don da jikin takobin ba shi da tsayi sosai, cikin ƙanƙanin lokaci gabaki ɗaya izzar Archbishop ɗin ta cika jikin takobin. Ya buɗa kaɗan, ya ɗan ja ƙafarsa ta hagu zuwa ɓangaren baya, sannan ya kawo wa Abdin sara. Sai a wannan lokaci Abdin ya kula ashe ma mutumin bahago ne. Hakan ba matsala ba ne, domin kuwa dai cikin ƙanƙanin lokaci takobin Abdin ta bayyana a gabansa. Shi ma kuma saran da ya kawo ya taso daga ɓangaren hannunsa na hagu, ya kuma haɗu da takobin Abdin. Ƙara mai kashe kunne ta yi sama daga jikin takubba. Abin mamaki, wannan ƙara ba ta ma ƙarasa cika daƙiƙa guda ba ta ɗauke. Kai ka ce izzar da take wajen ta fi ƙarfin ƙarar ta bayyana kanta. Kafin ka ce mai, wannan haske, farin haske mai haɗe da baƙin haske suka haɗu a tsakiya suka yi nakiya. To amma wani abin al'ajabi shi ne ita kanta nakiyar kafin ma ta ƙarasa fashewa ta ɓace ɓat, babu ita babu alamunta. Kai ka ce ita kanta wannan nakiyar ba za ta iya bayyana kanta a gaban wannan takubba guda biyu ba. Abu na gaba da ya faru shi ne takobin Archbishop da Sani mai addini ta ratsa ta cikin takobin Abdin. Wannan haske da ya samu daga takubban biyu da suka haɗe ya datse gida biyu, kowane ɓangare guda ɗaya ya koma zuwa takobi. Takubban suka dawo hannun Abdin. Abin mamaki shi ne a daidai wannan lokaci hannun Abdin karkarwa yake yi yana rawa, kai ka ce a cikin ruwan sanyi aka tsoma shi a lokacin hunturu. Hannayen nasa suna karkarwa, yana kuma kallon Archbishop ɗin. Idanunsa suka sauka akan takobin Archbishop ɗin. Ba ma ba alamun Archbishop ɗin ya yi wani abu, domin dai ko kaɗan babu alamun gajiya, balantana ma kai tunanin za ka ga wata karkarwa a tattare da shi. Sai dai kuma abin da ya ba kowa mamaki shi ne a daidai wannan lokaci murmushi ne a kan fuskar Abdin. XM9993 wanda yake baya tare da sauran 'yan uwansa XMs kawai buɗe baki ya yi, ya nuna Abdin da ɗan yatsa, ya tare, ya tare harin shugaba Archbishop, ya tare harin shugaba Disani. Yana magana yana ƙara nuna Abdin kamar ya kasa yadda, ya kasa aminta da abin da idanunsa suke gane masa. Bai san lokacin da ya cakumo mutum na kusa da shi ba. Yana ƙara maimaita kalmominsa, yana ƙara nuna wa mutumin na kusa da shi cewa fa ya fa kula. Wancan saurayin ya tare hari guda daga Archbishop Disani. Shin har yanzu dama akwai mutane wanda za su iya yin haka? Waccan ma wai wace irin fasahar takobi ce wadda har ta kai matsayin ta tsaya a gaban Archbishop Disani mai addini? A daidai wannan lokaci ba wai kaɗai XM9993 ne yake mamaki ba. Ita kanta Minorita mamakin take yi, domin dai ta ji irin ƙarfin izzar da yake cikin takobin Archbishop Disani. Duk da yake cewa Archbishop ɗin bai yi amfani da dukkan ƙarfinsa ba, to amma tabbas fasahar da ya amfani da ita fasaha ce wacce take ɗauke da sirrin gaskiya, har a ce wani mutum a matakin lardin Deba zai iya tare wannan fasaha. Hakan kawai yana nufin abu guda ɗaya ne: fasahar da Abdin ya amfani da ita, ita ma kanta fasaha ce wadda take taɓa matakin gaskiya. Idan ba haka ba, babu wani dalili da zai sa fasahar Abdin ta iya tare fasahar da take ɗauke da ƙanshin gaskiya a jikinta. Daga can gefe kuma Monique fuskarta ba ta canza ba. Kawai.
Ko kaɗan ba ma alamun ta yi mamakin abin da ya faru. Kamar tana gaya musu cewa dama na.